ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين, وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأزواجه وصحابته الغر الميامين وعنا معهم بمنك وفضلك يا كريم يا رحمن. ثم أما بعد, ‘yan uwa masu bibiyar wannan karatu da sauraro na sirar manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, wanda yake zuwa daga farfajiyar jami'ar masallacin Juma'a na Jami'ar Bayero da ke Kano, Najeriya. Da yardar Allah subhanahu wa ta'ala, wannan shine darasinmu na 96 daga jerin darussan da suke zuwa na wannan sira daga littafin Ar-Rahiqul Maktum na Malam Safiyur Rahman Mubarak Furi, Allah ya ji kansa da rahama, wanda yau ya yi daidai da kwanan wata yana nawa ga watan 21, 21, 22 ga watan Jimadal Ula na shekara 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 13 ga watan ƙirgar miladiya ta watan 11 shekara ta 2025. Makon da ya gabata mun tsaya a inda muke darussan ya tsaya cikin yaƙin Khaibara, wanda ya faru a shekara ta 7 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mun tsaya inda cewa wato rundunar musulmi tare da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama sun iso bakin ganuwar shiga garin Khaibara, babbar ganuwar shiga garin Khaibara. Suka yi sansani cikin dare zuwa wayewar gari. A wannan lokaci bayan da suka wayi gari, sai su mutanen Khaibara wasu sun fito da sangwami, sun fito da kwanduna, za su shiga gona su ɗebi kayan amfanin noma. Ba su san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama rundunarsa ta sauka ba. Saboda haka da yayin da suka gano wannan sansani, sai suka juya da gudu suka koma gari, suna cewa lallai ga rundunar Muhammad nan sallallahu alaihi wasallam ta shigo. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allahu akbar, ya kabarbari cewa yana cewa Khaibar, garin Khaibara ya rushe, garin Khaibara ya rushe, garin Khaibara ya rushe. To anan muka tsaya, za mu tashi inda malam yake bayanin usunu Khaibar, wato ita garin shi ƙasar, za a iya cewa kamar ƙasar Khaibara ɗin, birnin bayan babbar ganuwa, to kuma akwai ƙananan garuruwa a ciki waɗanda suke a cikinsu kuma akwai su ma suna da ganuwa ɗin, suna kuma da sansanin mayaƙa. To malam ya jero mana sunayen waɗannan garuruwan da suke da ganuwar, wayanda da su ne aka rinka shiga ana batarnaka, ana fafatawa har aka ci garin Khaibara. Kuma sun kasu kashi biyu. Akwai ɓangaren da yake da wato birane guda takwas, a guda shida, guda biyar, da kuma wanda yake da guda uku, suka haɗe takwas. To kana yin malam ya ce wa kanar Khaibara munqasimatun ila shataraini, shatarun fiha khamsatu husunin hiya hisnu Na'im, hisnu Sa'ab bin Mu'az, hisnu Qal'at Zubair, hisnu Abi Ubay, hisnu Nizar. Wato ya ce akwai birane a cikin Garin Haibara waɗanda suke da ganuwa guda biyar, ita ta kasu kashi biyu. Mai guda biyar ɗin su ne akwai kamar a ce gidan ko garin ko birnin Na'im, akwai kuma birni mai ganuwa na Sa'ab bin Mu'az, sai kuma birnin mai ganuwa na Qal'at Zubair, sai Husnu Ubay da kuma Hisn Nazar. Wal husunu thalathatul ula, su wa'annan na farko, Hisn Na'im da Hisn Sa'ab da Qal'a, taqaw fi mantiqatin yuqal laha Nata, tana suna wani guri yankin garin Khaybar da ake kira Nita. Wa ammal hisnani, su kuma sauran guda biyun, faiqani fi mantiqatin tusamma bi Shaq, su kuma suna ɓangaren da ake kira da Shaq. Kamar a garin Kano da aka ji da a da can ana cewa akwai hayewa, akwai kuma a ɓangaren Fulani, kamar irin wannan, ko a ce akwai ɓangaren cikin birni ko akwai wajen gari, sannan kuma ga manyan unguwanni ko da suke a cikin nan ɓangaren da wanda suke cikin wannan ɓangaren. Amma shaɗar sani, amma ɓangare na biyu na garin Khaibara, yu'rafu bil Katiba, sunansa an san shi da Katiba. Fa fi thalathatu husun, akwai garuruwa birane uku a ciki: Hisnul Qamus da kuma Hisnul Wati da Hisnul Salalim. Hisn na farko, gari na farko ko kuma birnin farko da ake kira Hisnul Qamus, kana Hisn Bani Abil Haqiq min Bani Nadir, shine ya haɗe jama'ar Yahudawa ta Banu Nadir. Wa fi Khaybar husun wa qila ghayra hadhihi al-thamaniya, illa annaha kanat sagira la tablughu ila darajati hadhihi al-qila' fi mana'atiha wa quwwatiha. Yace a cikin garin Khaybara akwai waɗansu kuma guraren biranen ko kuma yankunan da suke da ganuwa banda waɗannan manyan guda shida, guda takwas da aka faɗa, sai dai girmansu bai kai waɗannan guda takwas da aka faɗa ba. Sannan kuma wato suna da sansani na mahara, mayaƙa masu ƙarfi, amma ƙarfinsu ba su kai ƙarfin waɗannan da aka ambata ba. Walqitalul marir innama dara fi shatr al-awwal minha, amma shatr ath-thani fa husunuha ath-thalathatu ma'a kathrati al-muharibin fiha salimat duna ma qital. Malam ya ce fafatawar da aka yi tsakanin rundunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da suka je yaƙin Khaibar da kuma su sansanin mayaƙan mutanen Khaibara, an fafata ne a ɓangaren farko wanda yake da ganuwoyin birane guda biyar ɗin nan. Amma shi yankin birnin Khaibara na ɓangare na biyu wanda yake da wato birane masu ganuwa guda uku, shi duk da yake yana da masu wato mahara da kuma mayaƙa masu yawa, amma kawai sai suka miƙa wuya salin alin, ba su yadda aka fafata da su ba. Ma'askarul Jaishil Islami, sansanin da rundunar musulunci suka zauna suka tsaya a ciki. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ikhtara li ma'askarihi manzilan, fa atahu Habbab bin al-Munzir fa qala: ya Rasulullah, ara'aita hadha al-manzil anzalakahu Allah am huwa ar-ra'yu fil harbi? Qala: bal huwa ar-ra'yu. فقال: يا رسول الله، إن هذا المنزل قريب جدا من حصن نطاء. النبي صلى الله عليه وسلم ya zaɓar wa rundunarsa wani guri da suka sauka aka yi karabka. Sai wani daga cikin sahabbai da ake kira da shi Habbab bin al-Munzir ya zo ya ce, ya ma'aikin Allah, Shin wannan gurin da muka sauka wahayi ne aka yi ma mu zauna a gurin, ko kuwa kawai dai ra'ayi ne na dabarar yaƙi a zauna a nan ɗin? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, kawai ra'ayi ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan sahabin ya ce masa, ya Rasulallah, wannan gurin yana dab da garin biranen da suka ake kira biranen Natsa, ɗaya daga cikin manyan wuraren da su sansanin manyan mayaƙan garin Khaibar suke. Ice wannan gurin ya yi dab da su, yana kurkusa sosai. Wa jami'u muqatili Khaibar fiha, gaba ɗayan gwaraza na gani na faɗa na Khaibara to suna wannan yankin. Wahum yadruna ahwaluna wa nahnu la nadri ahwalahum wa sihamuhum tasilu ilaina. Ice Musa kuma, ya ma'aikin Allah, wannan gurin su suna hango mu daga inda suke, kuma sun san yanayin wannan gurin. Sannan idan suka yi mana harbi da kibiya za su iya samo inda muke ɗin nan, amma mu ba ma ganin su, kuma ba san ba ko mu ya san yanayin ƙasar garin tasu ba. Wala na'lam wala na'aman min biyatihim. Wa aidan hadha bayna an-nakhlat wa makan gha'ir wa arwa khima, law amarta bi makanin akhar khalin an hadhihi al-mafasid nattakhidhuhu mu'askaran. Ice kuma har ila yau wannan gurin a tsakankanin inda muka sauka ɗin nan dabinai, bishiyoyin dabinai sun rarrafe wasu guraren da waɗansu za su iya tahowa su ɓuya ba mu gansu ba. Sannan kuma har ila yau guri ne wanda yake a kwari. Don haka manzon Allah, in ka ga dacewa, me zai hana ka canja mana wani guri ya zamanto shi ne wanda za mu yi sansaninmu? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ar-ra'ayu ma asharta ilai ma asharta, thumma tahawwala ila makanin akhar. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarnin cewa to a bar wannan guri a koma wani gurin daban. At-tahayyu'u lil qital wa basharatul fatah. Wannan yake nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana yi masa wahayi, sannan kuma duk da haka saboda ya koyar da mutane mu'amala da jan gora mafi dacewa, a rinƙa yin shawara a tsakani, domin wannan zai ba da damuwa, bai zai bayar da dama, wato wanda yake da wani ra'ayi mai kyau, to kuma wani sai ya kawo wani ra'ayin ya ƙaru wannan kyan na wannan ra'ayin, ko kuma ya fi amfanarwa ga jama'a. Koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce. At-tahayyu'u lil qital wa bisharatul fatah, shirya fara fafata yaƙi da kuma albishir ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi na cewa musulmi za su ci nasara. Walamma kanat lailatul dukhuli aw ba'daha qala la'utiyanna ar-rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Yayin da ana wannan yanayi sun zauna a wannan sansani, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan dare ya ce, lallai goban nan, wallahi gobe zan bayar da tuta ga wani mutum da yana ƙaunar Allah kuma yana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah yana son sa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana son sa. Wannan babban albishir ne, kuma kowa zai so ya ga cewa shi ne wanda aka damƙawa wannan a tuta don ya rabauta da me da shaidar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi na rajulan yuhibbu Allah, yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu.
Shi yana son Allah, yana son manzan Allah, kuma Allah da manzansa suna son sa. Allah kai mana wannan gatan. Faqalu ya rasul, falamma asbaha an-nasu gadaw ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama kulluhum yarju an yu'taha. Yayin da gari ya fara wayewa, sai mutane suka yi cincirundo, suka yi gaggawa su zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin su rabauta da me karɓar wannan tuta, ko Allah zai sa su za a zaɓa. Faƙala aina Aliyu bin Abi Talib? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ina Aliyu ɗan Abi Talib? Faƙalu ya Rasulallah, huwa yashtaki ainihi. Faƙala fa arsilu ilaihi, fa ata bihi, fa utiya bihi, fa basaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi ainihi wa da'a lahu fa bari'a kalam ka lam yakun bihi waja'un fa atahu raya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya duba, ya duba, ya ce, ah, ina Aliyu dan Abi Talib, zakin Allah, ina Aliyu dan Abi Talib? Sai suka ce, sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ai yana can kwance, yana fama da idanuwansa, yana idanuwansa ne suke ciwo. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, to ku aika masa ku ce ya zo, a zo da shi. Sai aka jango, aka yi masa jangora, aka zo da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi masa tofi a idansa, yayi masa addu'a, nan take sai Allah subhanahu wata'ala ya warkar masa da wannan idan, wannan ciwon, kamar ma sam-sam idan bai taɓa yin ciwo ba. Sallallahu alaihi wasallama, yana daga mu'jizozinsa kenan. Fata raya, sai ya miƙa masa tuta. Faƙala ya Rasulallah, uqatiluhum hatta yakunu mislana. Sai Sayyidina Aliyu ɗan Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa, ya manzan Allah, ma'ana ka bani wannan tuta in je in ta yaƙas, mai ta yaƙar su har sai sun dawo kamar yadda mu ma muke. Qala anfiz ala rislika hatta tanzila bi sahatihim thumma da'uhum ila al-islam wa akhbirhum bima yajibu alaihim min haqqi Allah fihim. Fa wallahi li an yahdiya Allah bika rajulan wahidan khairul laka min an yakuna laka humurin ni'am. Annabi sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Ali ya gaya masa wannan tambaye, ya tambaye shi cewa mu yaƙe su har sai sun zama irin mu, ma'ana har sai sun karɓi musulunci sun zama kamar mu yanda mu muke musulmi, sun zama irin mu, su ma sun musulunta. Sai manzon Allah yake ce masa, tafi sannu sannu har ka je ka sauka ka isa inda suke. Idan ka je to ka yi musu tallan musulunci, ka kira su zuwa addinin musulunci su karɓa ko za su karɓa, kuma ka bayyana musu menene abubuwan da yake haƙƙin Allah ne a kansu. Na rantse maka da Allah, Allah ya sa wani ya samu shiriya ta ɓangarenka, ta hannunka, ta dalilinka, ya zamanto ya samu shiriya, ya bar saɓo, ya koma zuwa ga aikin ɗa'a, ya bar kafirci ya koma musulunci, ya daina wani aikata laifi ya koma aikata biyayya ga Allah subhanahu wataala. Allah ya sa kai ne sanadiyar haka, to ka samu wannan ɗin shine ya fi maka alkhairi da ka samu tarin dukiya mai yawa. A wancan lokacin dukiya mafi daraja a balarabiyar al'ada shine mutum a ce yana da jajayen raƙuma, saboda su ne wato ake tafiye-tafiye da su, ake yin kasuwanci, ake kaza, ake kaza. Kamar yanzu ka ce wato nau'in Abubuwan da ake tafiya da su, manyan-manyan jirage ko wani makamancin haka, na ruwa ne ko na sama ko na ƙasa. Ba na dai wannan yana kwaɗaitarwa cewa mutum ya zama sadadiyya ta shiriyar wani idena yin saɓo, wato tarin albarka ne da arziki mara asanin abin da za a iya kamanta su da shi. Allah ya mana muwafuka. Sannan kuma maganar da annabi zai faɗa a farko cewa mutum ya yi abun da zai zamanto Allah yana son sa, manzon Allah yana son sa, har ya samu shaidar Allah yana son sa ɗin. Ba shi ya zo yana da'awar shi yana son Allah da manzansa ba, amma su kuma ba lallai haka ba ne. Allah ka kiyaye mu. Allah ya zamantar da mu masu ƙaunarsa da manzansa, kuma Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama su ƙaunace mu, amin. Bada'ul ma'arakati wa fatai husn na'im, fara yaƙi da kuma cin nasara akan birnin katangar ganuwar garin Na'im. Wa awwalu hisnin hajamahu almuslimuna min hadhihi alhusun thamaniya huwa hisnu Na'im, wa kana khatt ad-difa' al-awwal lil yahud limakanihi al-istratiji, wa kana hadha al-hisnu huwa hisn Marhab bil Batal al-yahudi alladhi kana yu'addu bil alf. Farkon birnin da musulmi suka kai mahari daga waɗannan birane guda takwas na garin Khaibara shine birnin da ake kira Hisnu Na'im, wanda shine wato kamar ka ce babban gurin kariya da kare kai na Yahudawan Khaibar, saboda shine wanda yake a gurin da yake very strategic, wato guri na musamman da zai iya kare kai da kuma cin dalilai da za su bayar da nasarar yaƙi in maƙiya sun zo, wanda kuma shine garin da wani gwarzo daga cikin mafi girman gwarazan Yahudawa da ake kiransa Marhab, wanda za a ce za ka iya ce masa kamar ɗaya tankar da dubu a manyan mayaƙan su Yahudawa yake a ciki. Kharaja Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu bil muslimin ila hadha al-hisn wa da al-yahud ila al-islam farafadu hadhihi ad-da'wa wa barazu ila al-muslimina wa ma'ahum malikuhum Marhab. فلما خرج إلى ميدان القتال دعا إلى المبارزة. قال سلمة بن الأكوع: فلما أتينا خيبر ملكهم مرحب يخطر بسيفه فيقول: قد علمت خيبر أني مرحب شاكي السلاح بطل مجرب، إذا الحروب أقربت إذا الحروب أقلبت أقبلت تلحب. Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara masa yarda, ɗan Abi Talib, ya jagorancin musulmi zuwa wannan guri, sai ya kirawo Yahudawa kan cewa su musulunta, sai suka ƙi amsar wannan kira na zuwa musulunci da ya yi musu. Suka ce kawai abin da za a yi shine a yi fito na fito, a shata daga kawai, ba wata magana. Shi kuwa sarkinsu wanda ake kira Marhab, yayin da ya fito fagen daga sai ya ce, waye zai fito? Gani ni na fito, a yi fito na fito, gani ni na fito, wa zai tare ni? Kule inda mai cewa cas. Ƙala Salamatu bin al-Akwa, sahabi da ake kira Salamatu ɗan Akwa ya ce, yayin da muka zo garin Khaibar, sarkinsu wanda ake kira Marhab sai ya zare takobinsa, ya zo yana cewa lalle yana yin kirari, yana yi wa kansa kirari, Yana cewa Khaibar ta san ni ne ake kira Marhab, wanda nake zara takobina, kuma kowa ya san ni a gwarzo ne na gani na faɗa na yankan shakku, musamman idan yaƙi ya zo kuma wutar yaƙin taruru. Salamatu bin al-Akwa ya ci gaba da cewa fa baraza lahu ammi Amir faqala qad alimat Khaybaru anni Amiru shaki silahi batalun mugamiru. Shi ma ya fito sai ya wasa kansa. Wani sahabi da Salamatu bin al-Akwa ya ce sai kawuna ya fito wanda ake kira da suna Amir, shi ma ya wasa kansa ya ce Khaibar ta san ni ne Amiru wanda yake nake zare takobina, kuma san cewa ni wato gwarzo ne wanda yake mugamara, yake wato ainihin baya jin tsoron tarar aradu daka. Faktalafa darbataini fawaqa'a sayfu Marhab fi tarsi ammi Amir wa zahaba Amir yasfilu lahu wa kana sayfu qasir fatanawala bihi saq al-yahudi liyadribahu فرجع ذباب سيفه فأصاب عين ركبته فمات منه. وقال فيه النبي إن له العجرين وجمع بين أصبعيه إنه لجاهد مجاهد قل عربي مشابهة مثله. To yayin da Amir baffan Salamatu bin al-Akwa ya fito suka fafata, wannan ya kai sara, shi ma ya kawo sara, ya kai sara, shi ma ya kawo sara, ba littafin nan, ya kai masa sara, shi ma ya kai masa sara, wato sai ita takobin Amir, takobin shi wancan babban kafirin nan, sai ta fada tsakanin wato abin da ake kare yaƙi da shi, subhanallah, garkuwar Amir sai ta kare ita takobin shi Marhab, sai takobin Amir tasa ɗin sai ta faɗi ta kafirin. Da ya je ɗaukowa shi Amir sai zamanto ya sunkuya ya ɗauko, sai ya riga shi ɗaukowa, ya fi shi tsawo, shi kuma gajere ne, sai sake buga masa. Saboda haka sai ya samu gwiwarsa da wuyansa, sai ya zamanto ya yi shahada shi wannan sahabi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a haƙƙinsa cewa Allah ya yi masa muwafaƙar samun lada guda biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗa ‘yan yatsansa guda biyu ya nuna wa sahabbai cewa shi haƙiƙa ya yi ƙoƙari kuma ya yi jihadi. Wa yabdu anna Marhab da'a ba'da zalika ila al-barad marratan ukhra wa waja'ala yartajizu qad alimat Khaybaru anni murjazu ila akhirih, fa barada lahu Ali bin Abi Talib. Qala Salamah bin al-Akwa fa qala Ali ana alladhi sammadni ummi Haidara kalaythi gabatin karih al-manzara aw fihi ufihim bis-sa'i kailal sandara. Yayin da wannan sahabi ya shahada, sai Marhab ya sake cewa akwai wani mai fito na fito gani, ya sake yin wasa kan nan nasa da wayancan baitoci. Nan take sai Sayyidina Aliyu dan Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, sai shi ma ya fito ya wasa kansa yake cewa ni ne wanda mahaifiyarsa ta ambace shi suna zaki.
Kamar zakin da ya fito gunji daga cikin daji, mutane suke jin tsoronsa, ba sa ga son ganin fuskarsa. Ni ɗin nan ne nake musu wato awan kwano ɗaya da kwano biyu. Fadaraba ra'asa Marhab faqatalahu, nan take sai ya kai sara da mummunan fafaci kai tsaye ya cire kan shi wannan Marhab. Thumma kana al-fatahu ala yadayhi, yayin da aka kashe, da yayin da Sayyidina Ali ya kashe sarkin wannan birni wanda ake kira Marhab, sai ya zamanto shine altalin sababin samun cin nasara akan wannan gari. Walamma dana Ali min husunihim ittala al-yahudi min ra's al-hisn wa qala: Man ata man anta? Faqala: ala Ali bin Abi Talib. Faqala al-yahudi: Alautum wama anzala ala mu alautum wama unzila ala Musa. Thumma kharaja Yasir akhu Murhab, Yasir akhu Murhab, wa huwa yaqul: Man yubariz? Fabarada ilayhi Zubair, faqalat Safiyatu ammuhu: Ya Rasul Allah, yuqtal ibni? Qala: Bal ibnuka yaqtaluhu. Faqtalahu Zubair. Yayin da Sayyidina Ali ya kashe wancan sarki, sai kuma suka daɗa matsawa, suka mazaya zuwa cikin birnin. Daga sai wani Bayahude ya hango su, ya zo yake cewa: Wane ne kai? Sai Sayyidina Ali ya ce: Ni ne Aliyu ɗan Abi Talib. Sai wannan Bayahude ya ce, subhana, ya ce: Lallai kun samu ɗaukaka, na rantse da wanda ya saukar da Attaura ga Annabi Musa. Sai wani da ake kira Yasir, ɗan uwan shi Murhab, wancan sarkin da aka kashe, ya ce: Man yubaris, wane ne zai fito ya yi fito na fito da ni? Sai a Zubair ɗan Zubair bin al-Awwam ya fito. Faƙalar Safiya, sai Safiya mahaifiyarsa take cewa: Ya Rasulallah, za a kashe ɗan nan nawa kenan. Sai Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce: Bal ibnuki yaqtuluhu, a'a, ɗanki shine zai kashe shi. Faqatalahu Zubair. Nan take kuwa Zubair ya ƙaddamarwa da Yasir ɗan uwan sarkin wannan gari, ya kashe shi shi ma. Wadaral qitalul marir haula hisn Na'im, qutila fihi iddatu suratun min al-yahud, inharat li ajalihi muqamatu al-yahud wa ajazu an sadd hujum al-muslimin. Wa yu'khadhu min al-masadir anna hadha al-qital dama ayyaman, laqa al-muslimuna fihi muqawama shadida, illa anna al-yahuda ya'isu min muqawamati al-muslimin fatasallalu min hadha al-hisn ila hisn as-sa'ab, waqtahama al-muslimuna hisn Na'im. Malam ya ci gaba da cewa wannan yaƙi ya ci gaba wanda an fafata sosai a birnin Na'im na garin Yahudawa. Da yawa daga cikin gwarazan Yahudawa an karkashe su. Dalilin haka ne sai zamanto su Yahudawa ba za su iya ci gaba da wannan yaƙin ba, suka kuma kasa yin fito na fito da musulmai. Da yawa daga cikin littattafan tarihi sun tabbatar da cewa wannan yaƙi an yi shi kwana da kwanaki, an yi kwanaki, ma'ana ya fi sama da kwana ɗaya ana yin wannan yaƙi. Musulmi sun samu a galaba a kansu, duk da cewa sun samu wato turjiya mai ƙarfi daga Yahudawa, sai dai a ƙarshe Yahudawan nan sun kasa iya daurewa turjiyar da suke wa musulmi, don haka sai suka gudu suka tafi wani guri da wani ɗaya birnin da ake cewa Hisnu Sa'ab. Nan take kuwa musulmai suka shiga wannan birni na Na'im suka gama da shi, nasara ta tabbata ga musulmi. Fatahu Hisnu Sa'ab bin Mu'az.
Ci gaban musulmi da suka yi, suka shiga ɗaya birnin da ake kira birnin As-Sa'ab ɗan Mu'az. Wa kana al-hisnu sani min haythu al-quwwa wal mana'a ba'da hisnu Na'im. قام المسلمون بالهجوم عليه تحت قيادة الحباب بن المنذر الأنصاري، فرضوا عليه الحصار 3 أيام، وفي اليوم الثالث دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم لفتح هذا الحصن دعوة خاصة. Yayin da musulmi suka mazaya, suka ƙasa, suka ci gaba zuwa ɗaya birnin, sai wanda shi shine na biyu, wanda shine na biyu a wajen ƙarfi da turjiya ta Yahudawa bayan birnin Na'im. Musulmi da suka je suka kai musu fafaci, suka kai musu hari a ƙarƙashin kwamanda Habbab ɗan Munzir daga cikin mutanen Madina, sai suka kewaye birnin, suka hana ba shiga ba fita har kimanin kwana 3. A kwanan na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya yi wata wato addu'a ta musamman domin Allah ya ba su nasarar buɗe wannan birni, cin nasara ga wannan birni. Rawah bin Ishaq anna Bani Saham min Aslama ataw Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama faqalu: laqad jahadana wa ma bi aidina shay. Faqal, Malam Ibn Ishaq marubucin sira yace ƙabilar Banu Saham daga Banu Aslam sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce: ya Rasulallah, haƙiƙa muna cikin yanayi kuma babu wani abu a hannunmu, daga cikin wayanda suke cikin rundunar mayaka. Faqal, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wannan addu'a yace: Allahumma innaka qad arabta halahum wa an laysa bihim quwwa wa an laysa bi yadi shay'un utihim iyya, faftah alaihim a'zama husuniha anhum gina'an wa aktharuha ta'aman wa wadakan. Fagadan nasu fafataha Allahu azza wa jalla hisn Sa'ab bin Mu'az, wa ma bi Khaybar hisnun kana akthar ta'aman wa wadakan minhu. Annabi sallallahu alaihi wasallama da wayannan jama'a suka yi masa wannan koke, sai ya ɗaga hannu ya ce: ya Allah, ka san halin, ka fi sanin halin da suke ciki, kuma ka san ba su da ƙarfi, ba su da dabara. Ya Allah, ba su da wani abu a hannunsu, ni kuma ba wani abu da zan iya ba su. Ya Allah, ka ba mu cin nasara a wannan birni wanda yake shine yafi yawan wadatar abinci da kuma yawan wadatar dukiya. Sai Allah subhanahu wata'ala gari na wayewa ya ba wa musulmi cin nasara, suka buɗe wannan birni wanda yake shine birni na biyu kuma mafi girma, mafi kuma yawan amfanin gona. Walamma nadaba an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-muslimina ba'da du'a'ihi li muhajamati hadha al-hisn, kana Banu Aslama hum al-maqadim fi al-muhajama wa dar al-baraz wal qital amama al-hisn, thumma fataha al-hisna fi dhalika al-yawm qabla an taghruba ash-shamsu, wa wajada fihi al-muslimuna ba'd al-manjaniqat wad-dabbabat. Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙarfafa gwiwar musulmi da addu'ar da ya yi musu, sai da kuma tashi kai tsaye da suka yi, suka kai fafaci ga wannan gari na Aslam, waɗanda su kuma Banu Aslam, waɗannan musulmin su ne waɗanda suke gaba-gaba wajen kai hari. To a nan take wato yaƙi ya yi ƙamari a gaban a bakin birnin wannan gari. Sannan sai Allah subhanahu wata'ala A wannan yini kafin rana ta faɗi ya ba wa musulmi nasara, suka ci wannan gari da yaƙi. Musulmi suka samu tarin wato almanjani, kama a ce igwa-igwa ta wancan zamanin da yawa, da kuma sauran kayan yaƙi wanda ake dasawa don harbawa. Wali ajli hadhihi almaja'a shadida allati warada zikruha fi riwayat Ibn Ishaq, kana rijalun min aljaysh qad zabahu alhamira wa nasabu alqudur ala alniran, falamma alima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bizalika naha an luhumil humril insiya. Saboda wannan yanayi na halin yunwa da damuwa da musulmi suke ciki mai tsanani, wanda Malam Ibn Ishaq ya kawo wannan bayani, sai wasu mutane daga cikin rundunar musulmi suka rinka yanka jakin gida, aka zo aka ajiye manya-manyan tukwanen dahuwa. Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu wannan labari, sai ya hana, ya haramta cewa an hana cin jakin gida. Yana daga amfanin sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta kasance ɗaya ce daga hanyoyin da ake samun waɗansu hukunce-hukunce na shari'ar musulunci. Akwai hadisin da ya zo wanda yake ya zo ne yanzu kamar wannan hadisin yana tare cewa wani hadisi ya zo cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama anil mut'ati yawma Khaybara wa an luhumil humuril ahliya, cewa mai ruwaito hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana auren mut'a a ranar shekarar da aka yi yaƙin Khaybara, kuma ya haramta cin naman jakin gida. To kaga wannan hukunci ne ya zo kuma dalili a wannan yaƙi ya bayyana. Akwai abin da ake cewa asbabu nuzulul nuzul, dalilin saukar ayar Alƙur'ani. To kuma akwai abin da ake cewa asbabu wurudul hadis, dalilan da waɗansu hadisai suke zuwa saboda kafin a faɗe su da babu, amma wani dalili ya sa wannan abin ya faru. To wannan yana daga cikin abubuwa na shari'a wanda Allah subhanahu wata'ala ya bayyana shi ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yaƙin Khaibara, haramta auren mutu'a a wannan shekara wanda da ya halatta, sannan kuma da haramta cin naman jakin gida banda jakin dawa. Shi jakin dawa halal ne kenan ko? Saboda mafhumul mukhalafa a cikin usulul fiqh cewa manzala ya hana cin naman jakin gida, kenan ya bambance, ana iya fahimta cewa bai hana cin naman jakin mai ba, jakin dawa a wajen malaman usulul fiqh. A nan za mu tsaya, za mu tashi akan fatahu qal'ati Zubair in Allah ya kai mu a darasi na gaba insha Allah. Allah muna roƙonka da ɗaukakakkun sunayenka da kyawawan sifofinka, kai mana muwafuƙa da dace da yin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka azurta mu da ƙaunarka, mu mu ƙaunace ka, mu ƙaunaci manzanka sallallahu alaihi wasallama. Allah kai kuma kai mana kyautar ƙaunarka da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah, halin da nake da Najeriya take ciki, ga ta nan mun baka amanarta. Allah ka kare mana ita, ka kare mana musulmi, ka kare mana mutunci, ka kare mana addini, ka kare mana lafiya, ka kare mana rayukanmu, ka kare mana komi da yake namu ne. Allah, duk wanda yake nufin musulmi a ko'ina suke, musamman a Najeriya da sharri, a ciki yake ko a waje, Allah kai mana maganinsa. Allah ka nuna mana ikonka a kansa. Allah ka zama gatanmu, Allah ka zama gatanmu, Allah ka zama gatanmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نجعلك في نحور أعداء المسلمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم.
اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.